Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin littafinsa Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud, a fasali na uku yayi faslun fi mashru'iyatihi wa annahu min khisalil fitra. Yace al-istihdad, askin gashin mara, ya ce na daga cikin ɗabi'un kirki kuma shari'a ta shar'anta mana yi. Sai ya kawo wannan hadisin da muke kai a cikin al-Ulama, wannan hadisin da yake cikin Sahihain. Bayan ya kawo sai yake cewa wannan ɗabi'un da manzo Allah ya lissafa mana guda biyar ɗin nan, farko kaciya, na biyu askin mara, na uku tsige gashin hamata, na biyar aske abin nan yanke faratai, na huɗu yanke faratai, na biyar kuma qasu sharib, a saisaye gashin baki. Sai yake cewa wannan yana daga cikin ɗabi'a kyakkyawa da ke nuna cewa ka ɗauki tafarki miƙaƙƙe a cikin addinin musulunci. Alhanafiya, ka ɗauki tafarki na miƙa wuya zuwa ga Allah, wanda wannan tafarkin kuma shine millata abikum Ibrahim, shine tafarkin babanku Annabi Ibrahim. Wannan ababai da muka ambata guda biyar a nan, mun kawo su muka ce su 10 ne. A ruwayar da ke cikin Muslim ya ce wannan ɗabi'un su ne Allah maɗaukin sarki umarci Annabi Ibrahim cewa Allah ya wa idhibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Haƙiƙa Allah ya jarraba Annabi Ibrahim da wasu kalmomi, wasu abubuwa yayi, Annabi Ibrahim sai ya cika wa'annan ɗabi'un gaba ɗaya guda 10 yayi. Abdurrazzaq a cikin al-Musannaf ya rawaito hadisi daga Ma'mar bin Tawus daga baban shi zuwa ga ɗan Abbas game da wannan ayar wa idhibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna, sai ce ababai ne na tsarki Allah ya umarci Annabi Ibrahim da su guda 10. Annabi Abdullahi Abbas ya ce biyar suna kai, biyar suna gangan jiki. Biyar da suke kai ya ce biyar da suke gangan jiki, biyar da suke kai afwan, biyar da suke kai ya ce shine qasu sharib, ka saisaye gashin bakinka, wal madmada, ka kurkura bakinka, wal istinshaq, ka shaƙirwa, wasiwak, ka yi aswaki, wa farqur ra'as, kuma idan kai balarabe ne kana tara gashi to ka dinga rabe gashin ka gida biyu, kada ka bar shi a cura kaman gashin mata. Biyar a kai. Wa khamsun, biyar kuma fil jasadi, suna jikin gangan jikinka ne. Na ɗaya shi taqlimul azfari, ka yanke abin nan akai fanka, ka yanke faratanka. Wa halqul ana, sannan kuma ka aske gashin mararka. Wal khitan, da kuma ka yi kaciya. Wa natful ibdi, ka tsige gashin hamatarka. Sannan wa ghasl atharil ghaidi, sannan kuma ka dinga wanke gurbin da kai bayan gari. Wal baul, da kuma gurbin da kai fitsari bil ma'i, da ruwa. Kenan kai tsarkin bayan gari da ruwa, kai tsarkin fitsari da ruwa. In ka hada biyar na kai da biyar na jiki ya baka 10. 5 plus 5 10. Tilka asharatun kamila.